أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, muna yi wa kowa fatan alkhairi a madadin zawiyar miskiniya a ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islam a wannan karatu da za a yi yau 18 ga watan uku shekara ta 1444 miladiya, kuma wacce ta daidai da watan shekarar hijiriya 13, 13, 14 ga watan goma shekara ta 2022 miladiya. Insha Allah wannan karatu dai wannan shine zama na farko. Insha Allah karatu ne mai dogon zango, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda aka taba yau, idan Maulana Hujjatul Islam ya samu dama za a dora daga inda aka tsaya. Mune wa kowa fatan alkhairi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Uwa, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu daman wannan zama mai albarka, zama ce da za mu faɗakar da kawunanmu a kan ruɗani da aka sassanyawa cikin hankulan mutane a wata makaranta da aka fi saninta da makarantar Ibn Taymiyya. To majalisi za ta gudana, amma kuma majalisin wannan ita ce zama ta farko da za mu yi, duk da cewa abubuwa suna nan da yawa, kuma za mu ɗan tabo kowace matsala a gwargwadon iyawa, kuma za mu ganar da al'umma musulmai irin wasa da hankali da wannan makaranta ta kunsa. A gaskiya dai Allah maɗaukakin sarki a cikin nasi Alƙur'ani yake ce mana, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku faɗa ku yi adalci gurin faɗakarwa ko kuma gurin magana, ku yi adalci ko da shi wanda za ku yi adalcin a kansa ko da wanda za ku yi maganan a kansa makusantanku. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Kunu qawwamina shuhada'a lillahi bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Allah ya ba da umarni, umarni kuma a sura ta wajibi, a sura ta wajibi aka ba da umarnin a yi adalci a duk lokacin da ake faɗa abin da za a faɗa akan mutane ne, akan wani shakhsiya ta musamman ne, ko akan wata makaranta ta musamman ne, ko a halin fushi ko a halin yadda, haka ko a halin kunci ko a halin rashin kunci. A duk lokacin da dai za ka yi faɗakarwa ko za ka faɗi wata magana, ya zamanto kana adalci. To, bisa ga wayannan ayoyi da muka karanta, ba za mu faɗa komai ba game da wayannan makarantu da muka fi sanin su da makarantun Ibn Taymiyyah, face abubuwan da suka rubuta da hannunsu da kuma abubuwan da su shugabanninsu suka tafi a kai. A rubuce za mu bayyana muku su.
Kamar yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kansa a lokacin da wafdu Hawazin suka zo suka nemi mutanensu a gurinsa, yake ce musu: "Farji'u hatta yarfa'a ilaina urafa'ukum amrakum." Ku koma, shugabanninku su zo su kawo mun bayani da kuke so ku kawo mun. Domin duk lokacin da mutane su kasance suna da shugabanni, to in za a yi musu hukunci ko za a zantar da wani al'amari a cikinsu, ya zamanto a sanin shugabannin ko kuma ya zamanto hukuncin a aikin shugabannin a hukunta da su. Amma in an hukunta da su da hukuncin duk wanda yake tare da su mabiyansu ne, waɗanda dai jahilan ne ko kuma waɗansu mutane da suka zo kawai suka nuna suna son su ne, to ka gani a nan dai za a samu rashin adalci. Mu kuma ba za mu zama kamar irin su Wahabiyawa ko ‘yan Izala ba, domin su a yanayin koyarwarsu za ka tarar da su duk lokacin da suka ga wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya ko ma waye shi, ko ɗan shaye-shaye ne, ko ɗan wiwi ne, ko ɗan caca ne, in sun gan shi sai su jingina abin da yake yi ga ɗariƙan Tijjaniya, asalin ɗariƙan Tijjaniya. To mu ba haka muke yi ba. Mu ba ma hukunta ainihin wata mazhaba ko ɗariƙa a bisa ayyukan mabiyan ba, a bisa ayyukan shugabannin za mu hukunta su. To yanzu mu yanzu a bisa ayyuka da kuma maganganun shugabannin za mu koyar muku abubuwa da wannan makaranta ta Ibn Taymiyyah ta kunsa. Hakika domin su urafa, su shugabanni su ne waɗanda za a saurari kalimominsu, su ne kuma waɗanda ake ce musu ashabul kalima, su faɗa a ji, su hana a bari, su rubuta a yi aiki da shi, su hana a rubuce a bar aiki da shi. Wannan duk aikin shugabanni ne. To duk lokacin da za a yi hukunci ga wata ƙungiya, to ya zamanto ana musu hukunci a bisa abubuwan da shugabannin suke yi. A hakan mafa muna kawar da ido ne daga yawancin abubuwan da shugabannin suke ikirarinsa. Ba ma wai ba shugabannin ba, ba ma mabiyan ba, a'a, ba ma mabiyan ba, shugabannin ma da abubuwa da dama da muke kawar da ido daga gare su sabida ba a buƙace su ba. Da in mun ce za mu faɗakar da mutane da abubuwa gaba ɗayan abubuwan da shugabannin suke yi, da an sha mamaki ƙwarai da gaske, domin a cikin aljihunsu da abubuwa da dama. Zan ba ku misali kaɗan daga cikin abubuwan da sidi, sidi, kalalar gana laro wani Umar. Zan ba ku misali daga cikin abubuwa na ban mamaki da shugabannin suka aiwatar kuma suka yi ikirarinsu. Na ɗaya, daga cikin shugabanninsu akwai malamai da in suna tafiya a kan ƙasa ko a cikin makabarta za su ga wanda ake azabtarwa da kuma wanda yake cikin ni'ima. Za su gani wannan yana cikin aljanna, wannan yana cikin wuta. Za su gani kuma yadda za a yi musu azaba, hakan ma suna gani a cikin malamansu a makarantar Ibn Taymiyya. Wannan kuma akwai daga cikinsu kuma waɗanda in suna tafiya cikin kabari, makabarta kenan, za su ga wa'yansu da ake musu azaba a siffansu, kuma har da irin azaban da ake musu ana gani daga cikin malaman wannan makaranta ta Ibn Taymiyya. Daga cikinsu akwai Ibn Wazir al-Harrani. Shi Ibn Wazir al-Harrani aboki ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, har ma yake ce masa sahibuna in ka shigo cikin Ar-Ruh na Ibn Qayyim al-Jawziyya. To shi wannan bawan Allah ya ga wuta tana tashi a cikin kabarin wani bawan Allah lokacin da ya je tsakiyan makabartan, alhali kuma shi yana a farke ya ga wannan al'amarin. Shi har Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana bawa wannan maganar nasara da cewa faru'yatu hadhihi an-nar ka ru'yati al-mala'ikati wal jinni yaqa'u dhalika ahyanan liman sha'a Allah an yuriyahu dhalik.
Ganin ire-iren wutan nan da kuma ganin aljannu da mala'iku ɗin nan, hakan yakan iya faruwa ga wa'yansu bayin Allah da Allah ya yi musu wannan kyautan a cikin bayinsa. Har ma yake cewa wa hadhihi al-akhbar, ire-iren labaran nan, wa adhafuha, da kuma kamanninsu masu yawan gaske, wa adhafu adhafiha, da kamanninsu, mimma la yattasi'u laha alkitab, wa'anda ba za mu iya mu tara su a cikin littattafai ba, mimma arahu Allah li ba'd ibadihi, daga cikin abubuwan da Allah ya nuna wa wa'ansu bayinsa, min azabil qabri wa na'imihi ayanan, daga cikin azaban kabari da kuma ni'iman kabari a farke, suna kallon hakan a idanuwansu. Shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Ar-Ruh yake faɗa hakan. Ɗaya daga cikin wayanda suke kallon azabtarwan mutane ko kuma ni'imar mutane a cikin kabari, abokinsa Ibn al-Wazir al-Harrani. Misali na farko kenan. Yanzu shi wannan bawan Allah a farki yana tafiya, zai ga wanda yake cikin gidan aljanna, zai ga wanda yake cikin gidan wuta, kuma yana cikin makarantar Ibn Taymiyyah. Amma me yasa ba a magana akan ire-iren abubuwan nan da suka faɗa? Har shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yana ƙarfafa maganan da hujjoji. Na biyu, ga kuma daga cikin malamansu akwai malaman da suke dawo mana da hankof na mala'iku da suke azabtar da mutane a cikin kabari har cikin gidan duniya. Hankof na mala'iku. Hankof, kun san hankof ko? Irin abin da fulisawa su in sun kama mutum suke sawa hannun mutane da kafafuwan mutane, barayi da sauransu. Na mala'ikun ne fa suka ɗauko suka kawo suka siyar da shi a kasuwan Bagdada. Har Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, akwai ma wani abokina da na yadda da shi kuma mai gaskiya ne, shi ne ma ya ga wannan ainihin hankof ɗin ana siyarwa, an yi ta bugansa, an yi ta buga da wuta, amma ya ki cinyewa. Saboda me? Saboda na mala'iku ne, na lahira ne. Mutanen da suna zuwa cikin kabari suna karɓan hankof na mala'iku don girman su, amma an ce Shehu Tijjani sai waliyi ne, yana da karamomi, sai kai mamaki. Eh? Shi wannan bawan Allah fa, ka ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya abin da yake faɗa. Ya ji ya karɓi hankom na mala'iku, ya zo ya siyar da shi a cikin kasuwan Bagdada. Shi waye? Ibn Masab as-Sulami. Ibn Masab as-Sulami ɗin nan shi abokin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne. Har ma yake cewa bi annahu min khiyari ibadillah wa yataharra as-sidqa. A gani har ya ga ana siyar da wannan hankof na mala'ikun a cikin wannan kasuwan, har shi wanda ya siya wannan karafunan ya je ya kai wa masu abin nan, masu kera shi, sun sa ta makera sun yi ta buga shi da wuta, sun yi ta buga shi da wuta, ya ki cinyewa, ya ki fita. Sabida me? Sabida ba na ƙarfen nan ba ta duniya ba ce, ƙarfe ce ta lahira, ta mala'iku, aka je aka samo an ɗaura shi mamacin da shi, har an yi a fitar da wannan ƙarfin a jikin wannan mamacin, ya ki fito, ya ki fito, ya ki fito wannan sarkan, ya zamanto har an sai da aka faffasa kashin kasusuwan wannan bawan Allah tukunna kafin a cire wannan ƙarafuna a jikinsa. Shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya rawaici wannan, shi Ibn Rajab al-Hanbali ɗaya ne daga cikin malaman makarantar Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah. Shi yake faɗa a cikin littafinsa Ahwalul Quburi, yake cewa wahiya, wannan hikaya ta hankom na mala'iku da aka dawo mana da shi a cikin kasuwan Bagdada an siyar da ita, wannan hikayan mashhura ce bi Bagdada. Hakika kuma ya shi kansa yake faɗa fa, shi ya ji labarin wannan a lokacin shi ƙaramin yaro ne, bai balaga ba, amma wannan labarin ya bazu a cikin mutanen ƙasan Bagdada gaba ɗaya, babu wanda yake inkarin hakan. A gani hankom na mala'iku su je su dawo da shi a cikin kabari su siyar a makarantan Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyyah. Amma wannan karaman ja'izi ne au ja'iza ce a gare su?
Amma kuma muharrama ce a kan sauran mutane. Na uku misali, wannan duk misali nake baku kafin in shigo cikin karatu. Misali na uku, akwai a cikin makarantar nan akwai malaman da in an kawo gawa fa ba za su sallaci wannan gawan ba sai sun ga ma'aiki sun shawarce shi, shin wannan gawan mumini ne mu sallace shi ko kuma munafiki ne mu bar sallarsa? Sai ma'aiki ya ba da umarni kafin a yi wa gawa sallah, irin su Ibnu Taymiyya a cikin makarantar nan. Amma Shehu Tijjani ba a yadda ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko da a mafarki ne ko a farke ne dai, a nan dai ma'aikin ne ko ba ma'aiki ba? Ai ma'aikin ne. In ko ba a ma'aiki ba ne, to fa suwaye suka yi mana wa'annan ƙarairayi? Dole sai mun gane. Na huɗu, akwai wa'anda ma ake ba su abincin gidan aljanna suna karɓa suna ci daga cikin makarantar mutane wannan makaranta ta Ibn Taymiyyah. Akwai wata mata da ake ce masa Rahma. Ita wannan matan mijinta ya rasu a cikin yaki, da mijin nan da ya rasu ta ga wannan mijin suna cin abinci da abokanansa, sai ta je gurinsa, sai ya ɗauki wannan abincin loma guda ya bata. Da ya bata, ta karɓi wannan loman ta ci. Abun mamaki, da ta ci wannan loma ɗaya, da ta farka ba ta sake jin yunwa ba, ba ta sake jin yunwa ba har shekaru 23. Ba ta shi, ba ta sha, ba ta zuwa bayan gida. Shekara nawa? 23 zuwa 4. Ibnu al-imam al-hafiz az-zahabi a cikin Tarihul Islam da kuma Siyar yake faɗa cewa hadhihi hikayatun sahihatun fa subhanal qadiri ala kulli shay'in. Har shi yake cewa wa haka li siqatun mimman lahiqa biha, akwai wa'yansu mutane da na yadda da su da suka je suka tarar da wannan matan annaha damat a'waman la ta'kulu. Wannan a shekara na 400 na hijira aka yi wannan abin. To su kansu sun yarda da wa'annan abubuwa. Za ka iya ka ci abincin gidan aljanna kuma ka dawwama baka jin yunwa, za ka dawwama shekara da shekaru, ko shekara 100 za ka zauna baka ci, baka sha, baka fitsari, baka bayan gida, baka ban ɗaki. Wannan duk zai yiwu ya faru, amma a cikin makarantansu kawai. A cikin makarantansu kawai hakan za ta faru, amma a sauran makarantun ba zai faru ba, saboda ba Allah baya ba su, sai su kaɗai Allah ya sani. To, in mun so mu bayyana muku abubuwan nan da ke cikin makarantun Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya, abubuwa na abubuwa na masu tada hankali suna nan da yawa, kuma za mu cika mujalladai akan waɗannan abubuwan, amma za mu takaita akan abubuwan da su suka rubuta da hannunsu, su suka rubuta da hannunsu na wasa da hankulan wawaye, yadda suka yi wasa da hankulan wawaye a cikin mabiyan Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah. Hakika zai yi wahala ga ɗan izala ya ji ire-iren abubuwan nan, zai yi wahala, abu ne mafi nauyin gaske ‘yan uwa, kuma abin da ya fi musu nauyi shine zamanto ire-iren abubuwan nan a cikin makarantansu. Amma daga mun faɗa kuma mun bayyana, sai ka ji mai adalci a cikinsu ya yi shiru, mai adalci fa, amma wawa a cikinsu sai ya yi ta surutu, amma ko ansa guda ba zai baka ba cikin 1000, amsa ɗaya cikin tambayoyi 1000 ba zai baka ba. Sai ka ji shi yana ta surutu, yau surutu, gobe surutu, jibi surutu, gata surutu, sai ya gama lokaci da surutu, amma amsa dai kan ba za a samu ba, cewa dai babu kan ba za a samu ba, cewa babu ba za a samu ba. Kuma wawa na ƙarshe a cikinsu sai ya koma ga zage-zage.
Sai ya ce ai wannan dama kaza ne, wannan dama mai zagi ne, wannan a karantawa maka ne a cikin littafin. Sai ka ɗauko littafin ka je kai ma ka zauna a shafinka ka karanta gurin ka fassarawa mabiyanka su yadda da fassararka, shine fa. Hakan aka gagara sai a koma ga zagi. Amma wayanda ma sun rasa hankalinsu gaba ɗaya a cikinsu, su kam me za su je? Su kam dai babu abin da za su je face abin ma kwata-kwata babu a cikin littattafan. Sai dai wayanda dai suna da ɗan kunyansu a ciki, sai su ji kuma su wuce a cikin kunya ba tare da an san asirinsu ba. Sabida me? Su jahilan, su waɗanda su wawayen su za su fito amma su yi ta surutu don su rage wa kansu kunya. Su adilan ba za su koyar da mabiyansu da ire-iren abubuwan nan ba, domin me? Domin mabiyansu za su guje su, za su bar su. To, hakika, ko da kun ce ƙarairayi muke wa malamanku na ɗaya, ko da kun yi ta zage-zage na biyu, ko da kun ce babu na uku, ko da kun ce mun canja musu fassara na huɗu, to hakan fa ba zai sa abin da kuka rubuta ta zamanto babu ba. Hakan fa kuma ba zai sa ku goge abin da tarihi ya rubuta ba. Hakan fa kuma ba zai sa ku goge abin da littattafanku aka je aka samo a ciki aka koyarwa mutane ba. Mutane suna da hankalinsu, ba za ku maida su wawaye kamar yadda suka maida ku wawaye ba. An gane? Ba za ku maida mutane wawaye ba kamar yadda su malamanku suka maida ku wawaye. To, yanzu za mu shigo yadda suka yi wasa da hankulan mutane gurin ayoyin Allah da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma matsaloli na furu'i, irin sallah ne da kuma abubuwan da za a yi a cikin sallah ne, irin abin da ya shafi bid'a da sunna, abin da in kasa in an sun ga wani yana yi sai su ce masa dan bid'a, amma a cikin gidansu kuma abubuwan nan suna nan da dama, kuma duk abu ɗaya ne. Su cewa wa'yansu akan wata mas'ala kaza ɗan bid'a, kuma ya zamanto mas'alar su suna kai, amma su mabiyan da kansu ba su san cewa ana musu wasa da hankali ne ba, sai an koyar da su. A cikin Miftahu Dari Sa'ada na Ibnu Qayyim al-Jawziya, Miftahu Dari Sa'ada na Ibnu Qayyim al-Jawziya, da ya zo kan hadisi na Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, hadisin da yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi kamathali al-ghayth al-kathir asaba ardan فكانت طائفة طيبة نقية منها قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثيرة، وكان منها أجادب أمسكت الماء لا تنبت كلأ ولا تمسك ماء، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به من الهدى والعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. سي ابن القيم الجوزية ya ce hadisin ne ya kasa mutane gurin fahimta kashi uku. Yace kashi na farko ahli al-hifz wal fahmi, masu hifzi da fahmi, masu wa'anda za su masu hadda da kuma masu fahimta. Hafizuhu, sun haddace su, ai sun haddace Qur'ani ko sun haddace hadisi, wa aqaluhu, kuma sun fahimce shi, wa fahimu ma'anihi, sun fahimci ma'anar abin da Allah yake nufi, wastanbatu wujuhal ahkami wal hikami wal fawaid min, suka cicciro hukunce hukunce da fa'idodi a cikin ayoyin Alqur'ani da kuma sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce hadha masalul huffazil fuqaha'i ahli riwayati wad diraya, wannan misali ne na malamai hafizai faqihai wa'anda su ne masu riwaya kuma su ne masu diraya, sun san ilimin sanadi, sun san kuma ilimin riwayar gaba ɗaya. Wannan su ne kashi na farkon, ya ce Ibnu Qayyim al-Jawziya. Sai kuma ya ce kashi na biyun ahlul hifzi, wayansu mutane ne Allah ya ba su hadda, ya ba su hadda, ruziqu hifza, Allah ya yi musu arzikin harda, wa naqla, ya yi musu arzikin kuma Naƙalta abin da aka gaya musu, wa dabtahu, yayi musu kuma arzikin kiyaye abin da aka gaya musu, amma walam yurzaqu tafaqquhan fi ma'ani, ba su fahimci ba, Allah bai ba su fiqihin abubuwan da ya faɗa ba, ma'ana fahimtan ayoyi da kuma hadisan ba. Yace wal istinbatan, bai ba su kuma dama, ƙarfi, ikon cicciro hukunce-hukunce a cikinsa ba, wala istikhrajan liwujuhil hikami wal fawaidi min, bai ba su kuma daman cicciro fuskoki na hikimomi da kuma fa'idodi a cikin nasin Alkur'an da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce fahum, wa'annan mutanen, bi manzilati man yaqra'u alquran, a matsayin wa'anda suke karanta Qur'ani, wa yahfazuhu, kuma suna kiyaye shi, wa yura'i hurufahu, sun kiyaye harfofinsa, wa i'rabahu, sun kiyaye irabinsa, amma walam yurzaq fihi fahman khassan anillah, ba ba su fahimta ta musamman daga gurin Allah ba, kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa, shi Ibn Qayyim yake faɗa fa, illa fahman yutihi Allahu abadan fi kitabihi. Kaga wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari, ya rawaice shi al-alfazai guda uku. Lafzi na farko, aw fahmun utiyahu rajulun muslim. Lafazi na biyu, aw fahman yu'tihi Allahu rajulan fil Qur'an. Lafazi wannan lafazin a cikin Turmizi ma akwai. Lafazi na uku shine illa fahman yu'ta rajulun fi kitabi, wannan na Bukhari. A cikin Ibn Majah kuma ga lafazin illa an yarzuqa Allahu rajulan fahman fil Qur'an. A cikin Darimi, illa fahman yu'tihi Allahu ar-rajula fil Qur'an. A cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, illa fahamun yutihi Allahu azza wa jalla rajulan fil Qur'an. Amma wannan lafazi da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya dawo da shi, illa fahman yutihi Allahu abadan fi kitabihi, ba a taba samun sa a cikin littafin hadisi ba, illa dai a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. A cikin shi ma ya ɗauki wannan lafazin. Shi Ibn Taymiyyah ya kawo lafazi guda biyu ne, da wannan da kuma wannan lafazi, illa fahman yutihi Allahu abadan fi kitabihi, illa fahman yu'tihi Allahu ar-rajula fi kitabihi. Amma wayannan alfazai da Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya dawo da su, da Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi Miftahu Daris Sa'ada, da kuma a cikin littafin sa Madarijus Salikin, har ya maimaita wannan lafazin. Amma alfazai guda biyu din da su biyu kadai suka dawo da shi ɗin nan, ba a taba samun su a cikin littattafan hadisi ba. To amma duk da haka ba wannan ba ne shine manufan mu. Hadisin da yana nan, cewa hadisin yake nufi Allah yana bawa wa'yansu bayi fahimtan da ba zai bawa sauran bayin ba a cikin nasin Alqur'ani da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya fa yana tabbatar da shi da malaminsa da kuma sauran mabiyansu suna da wannan ikon fahimta. Yake cewa a cikin Miftahu Daris Sa'ada, yake tabbatar mana cewa wannas, mutane fa, mutafawituna fil fahmi anillahi a'zama tafawut, sun samu bambanci tsakanin su gurin fahimtar Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bambanci mafi girmama kuwa. Yace farubba shakhsin yafhamu minan nass hukman aw hukmayn, wani fa zaka same shi zai fahimci a cikin aya ko hadisi hukunci ɗaya, in ya ƙara ba zai wuce biyu ba. Amma ya ce wayansun kuma wa yafhamu minhu al-akhar mi'atan aw mi'atayn, wayansun kuma a cikin aya ɗaya za su fahimci hukunci 100, wayansun kuma a cikin aya ɗaya za su fahimci hukunci 200. A gani shi ma yana ciki, shi yana ciki. Yanzu fa sai su ce maka fahimtar magabata. To yanzu shi fahimta 200 da yake kawo daga magabata yake kawo, to za mu zo kan sai ka dawo mana magabatansa akan fahimtar da ya yi wa ayoyin Alkur'ani. Wa'yansu fahimta ne da ma'aikin bai sani ba, Abubakar da Umar da Usman da Ali da as-sahaba da at-tabi'un da atba'u tabi'in da as-salafu salih da al-a'imma, a'immatul madahib mujtahidun, har izuwa zamanin Ibn Taymiyyah. Fahimtar nan in ba shi kadai ba, ba wanda yayi wa wannan Qur'ani wannan fassara. Amma yanzu me za a ce maka in Shehu Tijjani yayi wani fassara? Sai a ce a kaga wannan fahimtan shi kadai ne ya kadaita da shi, Shehu Ibrahim wannan fahimtan shi kadai ne ya kadaita da shi. To na Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya su ma za mu dawo muku fassarar su na Qur'ani gaba ɗaya zan tara. Ni na da niyyan hakan.
Fassaran da duk duniya babu irinsa sai su kawai. Amma kuma zan kawo muku misalan fassara na surori dai ba zai wuce 10 ko 20 haka ba. Zan kawo muku misalan kuma gaba ɗaya sai an yi bayanin su.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In da ya zo kan hadisin da yake cewa, ku ji fa yanayin fassaran Ibn Qayyim da kuma Ibn Taymiyyah ga hadisan ma'aiki, dan Allah ko sun ‘yan izalan in sun yi adalci ko ba su yi adalci ba, ba za su ce wannan fahimtar gaskiya ne ba. Bari ku ji abin da suke cewa.
A tona musu asiri.
Da ya zo kan hadisin da yake cewa kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun, a cikin Miftahu Dari Sa'ada, a ɗauki littafin da kyau, Miftahu Dari Sa'ada, a cikin da ya zo kan bayanin hadisin nan da yake cewa, hadisin kuma na al-Imam Ad-Darimi da kuma Tirmidhi da Ahmad ibn Hanbal, su uku kawai suka rawaici wannan hadisi a cikin Ummahat. To sai ya ce kama yuhibbu an yastaghfira lahu akhuhu al-muslim, kamar yadda bawa yana so dan uwansa ya masa istighfari, kadhalika huwa yanbaghi an yastaghfira li akhihi al-muslim fayasira hijra rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat. Shi ma ya dace yayi wa dan uwansa musulmi istighfari, ya zamanto al'adansa a kowane lokaci cewa ya Ubangiji ka gafarta mun da kuma iyayena da kuma muminai da muminai na mata da maza, musulmai na mata da maza. Sai ya ce akan wannan hadisin fa, sai ya ce wa karkana ba'du salafi. Kaga wannan in na ce maka waye baka yi saka kawo mun ba. Akwai malamai magabata, ya ce wai yastahibbu li kulli ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a kulli yawmin 70 marra. Sun so ga kowane musulmi yayi wannan addu'an a kowane rana so 70 70, magabata wai suka faɗa haka. Sai ya ce fa yaj'alu lahu minhu wirdan la yukhillu bihi, ya zamanto wurdi ne da ba za a taba fasa shi ba, ma'ana ba za a daina shi ba har abada za a ɗauka. Sai ya ce wa sami'tu shaykhana yadhkuruhu, har malami na Ibnu Taymiyya na ji shi yana faɗan hakan yana da kyau. Sai wa zakara fihi fadlan aziman la ahfazuhu, sai ya ambaci falala mai girma ga wannan zikirin. Dan Allah ka kirkiro zikiri, ka bashi adadi, ka ba da umarnin alazimce shi, kuma ka bayyana falalarsa, kuma falalar ma mai girma. To falala mai girma na wani wirdi da ba a san ma daga ma'aiki ba, da tabi'ai da sahaba da salafus salih, shi ya kirkiro ya bawa wannan wirdin adadi, ya kirkiro ya bawa wannan wirdin sharɗi na muwazaba, ya kirkiro ya bawa wannan wirdin kuma falala mai girma, falala mai girma. Sai ya ce wa rubbama kana min jumlati awradihi allati la yukhillu biha, har ma ya zamanto wani lokacin wannan daga cikin auradan Ibnu Taymiyya da baya barin su har kullun yana yi. Sai kuma ya sake ce mana wa sami'tuhu yaqulu, har na je Ibnu Qayyim al-Jawziyya, ɗan uwa ku saurari nan dan ya kamata ku saurare shi ku fahimci abin da nake faɗa da kyau. Har ma Ibnu Taymiyya ya ce wannan istighfarin da na kirkiro, ma'ana ya kirkiro shi yayi dan ba samo daga cikin hadisan ma'aiki ba, ba samo daga magabata ba, ya kirkiro shi ya bashi adadi, har ma yake cewa inna ja'lahu baina sajdataini jaiz, har cikin sallan farilla in a tsakanin sujada guda biyu zaka iya yin wannan istighfari. To kun ji wannan ko? An kawo bid'a da ba a san wanda ya kawo shi ba, kuma an bayyana falalarsa, girmansa, an ai haddada masa adadi. Bayan an haddada masa adadi, an sa sharɗin muwazaba, kada a bar shi kullum a yi shi, har kuma aka ba mu umarnin har cikin sallah za mu yi shi. An gane da wannan magana? Har cikin sallah. Ina maganan wani wurdi ne fa an kirkiro ana yin sa a cikin sallah. Ina maganan wani wirdi ne, bid'a ce an kirkiro ana yin ta a tsakanin sujada guda biyu a sallah. To yanzu wannan a riƙe shi tukunna.
To magana yadda suka yi wasa da hankalin mutane, ku ji ni. A cikin I'lamul Muwaqqi'in, Ibnu Qayyim al-Jawziya yake cewa, qala shaykhuna, shehin mu Ibnu Taymiyyah ya ce, kalalan gunduwar gana lawashi walzina bai inda gana kullu ngalar fantin basiri martino kullu. Yadda suke wasa da hankalin mutane a kuru bayan da kuturo sidin ka kam ga yanzu ma mana gari gari yake nar kullu a mangalawa. Yadda suka yi wasa da hankulan mutane, ‘yan uwa, ku ji shi. Yanzu a nan wurdi ne aka ƙirƙiro, an ba shi adadi, an ba shi falala, an kuma sanya shi cikin sallah, a tsakanin sujada guda biyu ake yinsa, kuma an bayyana falalarsa ko? Ba ma ma'aiki ba, ba ma sahabbai ba, ba ma tabi'ai ba, ba ma atba'i tabi'in ba, daga su kawai sai su.
Kaji an huta dodar.
Duk littattafan musulunci na duniya ba a samu wannan ba sai a gure su.
Allah ya kara musu nauyi.
To, yanzu an samu wannan wurdi ana yi a cikin sallah ko? Biɗa ce ana yin ta a cikin sallah ko? To ku ji Ibn Taymiyya kuma al-I'lamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim abin da yake faɗa mana cewa min ha'ula'i, daga cikin wayannan mutane, ya ce man yati bi ashr biɗa, akwai mutanen da sun zo sallah sai su dawo da bid'o'i har guda 10, sai su ce bid'o'in nan guda 10. Ibn Taymiyyah ya ce fa lam yaf'al huwa wala ahadun min ashabi, lam yaf'al Rasulullahi wala ahadun min ashabihi wahidatan minha, ko ma'aiki ko sahabbansa ba su yi ko ɗaya a cikin su ba. Ma'ana mutum wayansu mutane in sun zo sallah sai su kirkiro bid'o'i har guda 10 kafin su shigo sallah, kafin su shigo sallah ina nufi. Amma yanzu shi ya kirkiro bid'ar a cikin sallah ne, yanzu yana maganan bid'ar da aka kirkiro kafin a shigo sallah ne. Ya kamata a gane maganan. Sai ya ce bid'o'in da za a kirkiro kafin a shigo cikin sallah sun kai guda 10, ko ɗaya ma'aiki da sahabbansa ba su yi ba. Sai ya ce kana gan shi in ya zo sallah sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nawaitu usalli adh-dhuhra faridatal waqti ada'an lillahi imaman aw ma'muman أربع ركعات مستقبل القبلة، ثم يزعج أعضاءه ويحني جبهته ويقيم عروق عنقه ويصرح بالتكبير كأنه يكبر على العدو، ولو مكث عمر نوح يفتش هل فعل رسول الله أو أحد من أصحابه شيئا من ذلك لما ظفر به إلا أن يجاهر بالكذب البحت، فلو كان في هذا خير لسبقونا إليه ولدلونا عليه، فإن كان هذا هدى فقد ضلوا عنه، وإن كان الذي كانوا عليه هو الحق والهدى فماذا بعد الحق إلا الضلال. كن جمع قنا ابن تيمية ويجي daga cikin mutane akwai wayanda in sun zo sallah, kafin su shigo sallah sai su daga hannu su ce na yi niyan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, na yi niyan sallah azhar farilla ta lokaci tadiya, ma'ana zan isar da shi ga Allah madaukakin sarki, alhali ina mai limami ko kuma ma'amumi, zan yi raka guda huɗu ina fuskantar kibla. Sai ya juye wuyansa, ya kuma sai ya tsayar da jikinsa, ya kuma juye wuyansa, ya kuma tsayar da abin nan jijiyar wuyansa, ya yi takbiri kamar yana takbiri ne ga ‘yan adawa. Sai ya ce, ko da ya rayu rayuwan Annabi Nuhu yana bincike don ya samu madogarar wannan abin da ya yi, shin ma'aiki ya yi ko bai yi ba, ko sahabbai sun yi ko ba su yi ba, in ya rayu rayuwan Annabi Nuhu yana wannan binciken ba zai samu ba, sai ya zo maka da ƙarya kawai. Sai ya ce, da in yin hakan alkhairi ne da annabi da sahabbansa sun yi. Sai ya ce, in kuma wannan shirya ne, abin da ya yi ɗin nan shirya ne, to annabin baya kan shiryan nan, sahabban ba su kan shiryan nan. In kuma na annabi da sahabban su ne shiryar, to bayan shiryar ma'aiki babu abin da zai rage face ɓata. To ka gani, yanzu fa muna maganan bid'ar da aka kirkiro kafin sallah, shi amma yayi shiru akan bid'ar da ya kirkiro cikin sallah. An gane maganan nan?
An gane? Mutum ya yi niyya, ai kafin ya ce Allahu Akbar zai yi niyya ko? Ai Allahu Akbar shine mafarin sallan, miftahu salati at-takbir. Babu abin da ya shafi sallan ka ko ma bid'a ce bai shigo dai cikin sallan ba. Amma yanzu fa bid'a ce a tsakiyar sallah, a tsakanin sujada guda biyu ya kirkiro yake cewa mutane a yi shi, kuma yana bayyana musu falalarsa. Duk magabatan nan babu wanda ya san da wannan. Kuma a cikin sallah. Yanzu a nan fa abu biyu, mai yiwa ko mai niyyan nan zai yi shi ko yana cikin sallah yayi niyya, ko kafin ya shigo cikin sallah ko? Amma hakan mafa ya ce wanda yake wannan ire-iren niyoyin a hana shi, in kuma ya ki hannu a kashe shi. Nawa a waje fa? A wajen sallah yayi wannan niyyar, in kuma an hana shi bai hannu ba a kashe shi yake cewa. Shi kuma ya shigo cikin tsakiyar sallah a tsakanin sujada biyu ya kirkiro bid'ar yake yi.
Shugaban shakau.
To dan Allah yanzu a nan hankalin wa aka raina? Mabiyan ne, hankalin mabiyan aka raina. To yanzu kuma abin mamaki, abin mamaki ba a nan ya tsaya ba fa. Wurdin nan da ya kirkiro, wurdin nan da ya kirkiro, mun ce ainiyan nan in ka yi shi an hana ka baka hannu ba a kashe ka ko? Kuma wajen sallah ne. Kuma akwai malamai da suka tafi akan ja'izi ne, kamar irin su Mukhtasar Khalil zaka karanta wa lafzuha wasi' ana karanta ko? Bayyana niyya ja'izi ne, amma shi kashe mutane yake ba da umarnin ayi akai. Kuma abin nan fa a gabanin sallah, kafin a shigo sallah ake yi. Shi fa kuma abin da yayi ɗin nan fa a cikin sallah tsakanin sujada guda biyu yayi. Kuma abin da ya kirkiro da yake yin sa a cikin sallan nan, ya kuma ayyana masa falala mai girma, ya ayyana masa adadi ta musamman, ya kuma ce an so ne kowane musulmi ya yi shi, ya kuma yi shi a cikin sallah, ba kafin sallah ba, ba kuma bayan sallah ba. Ya kuma ce ja'izi ne a sanya shi tsakanin sujada guda biyu, ya kuma ba da umarnin a ɗauke shi wurdi ne ba za a fasa shi ba. Kuma ya kirkiro ya ciro wannan wurdin da kuma wannan falalan a cikin hadisin da ma'aiki ya ce, kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. To wani malami ya fassara hadisin nan a wannan fassara a cikin magabata? Ba samu ba. To tambayan da za mu yi masa nan shine akan mai niyyar ya ce me? Yace ko da ya rayu rayuwan Annabi Nuhu yana bincike dan ya san ma'aiki yayi ko sahabbai sun yi ba zai samu ba, sai dai ya ƙarya, haka ya ce ba. To yanzu kuma mu za mu ce masa, yanzu kuma mu za mu ce masa ya ƙara rayuwar Annabi Adam akan Annabi Nuhu, ya bincika mana wannan wurdin ana yin sa a cikin tsakanin sujada guda biyu in zai samu, sai ya yi mana ƙarya. An gane magana? Ya ce mana in mun yi bincike don mu samu wannan niyyar da muke yi kafin mu shigo sallah, ko da an ba mu rayuwar Annabi Nuhu muna wannan binciken ba za mu samu ba, sai dai mu yi ƙarya. To mu kuma za mu ba shi dama, za mu ce masa na Annabi Nuhun da kuma na Annabi Adam duk za mu ƙara masa, ya yi bincikensa har iya wannan shekaru na Annabi Nuhu da Annabi Adam, ya samo mana dalili na yin wannan addu'an tsakanin sujada guda biyu.
Taso Ibnu Taymiyya ka ba da amsa.
An gane? Na ɗaya kenan. Ya bincika kuma shin zai samu annabi yayi, sahabbai ko ɗaya daga cikinsu yayi wannan wurdin tsakanin sujada guda biyu?
Ƙarya ce wallahi.
Ko ɗaya daga cikinsu yayi wannan wurdin guda 70?
Ƙara mai
Ko ɗaya daga cikinsu ya san ma wannan wurdin akwai ta? Ya kawo mana, in yana da hanyar samun shi, ya kawo mana shi. Sai kuma ya sake ce mana, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ƙara mai nauyin ƙasa.
Sai kuma ya ƙara ce mana akan mai niyya, inda akwai alkhairi a cikin wannan abin da mai niyyar nan yayi, da sahabban nan sun riga mu, da ma'aiki da sahabbansa sun riga mu.
Haka kuma sun shiryar mu zuwa gare shi. To mu kuma abin da za mu mayar masa shine, wannan maganan gaskiya ne, amma da sharɗin kai ma a riga ka zuwa ga wannan zikirin da ka ƙirƙiro a cikin sallah tsakanin sujada guda biyu. Amma shi mai niyya a wajen sallah yayi, kai kuma a cikin sallah kai. Wanne ya fi kyawun hali tsakaninku? Mai ƙirƙiro bid'o'i a cikin sallah shi ya cancanci a ce masa mai gaskiya, ko da wanda ya ƙirƙiro bid'a kafin ya shigo cikin sallah? A gani akwai bambanci tsakaninsu. To kuma sai ya ce, in har wannan niyyar da muke yi in shirya ne, to fa ma'aiki da sahabbansa sun ɓata akan wannan shiryar, ma'ana sun zama ɓatattu akan wannan shiryar. Yace in kana hadha hudan faqad dallu anhu. To mu ma za mu ce masa, eh, maganan ka gaskiya ne, kamar yadda sun samu ɓata daga wannan zikirin da ka kirkiro a cikin sallah, kace ja'izi ne a yi shi, tunda ba su yi ba, ka gani suna kan ɓata kenan. Sahabbai tunda ba su yi ba suna kan ɓata, kai ne kake kan shirya, ko kuma ya zama to kai kana kan shirya akan wannan zikiri da ka kirkiro a cikin sallah, ko kuma su zamanto su da ba su kirkiro ba su ne akan shirya. Sai kuma ya ƙara da cewa in kuma barin wannan abin da ake yi kafin a shigo sallah na niyya, na bayyana niyya, shine barinsa shine shiriya, to fa shiriyan ta samu, bayan kuma shiriyar sai bata. To mu kuma muka ce masa, eh, gaskiya ne, amma hakan zai zamanto maka lazimi ne, ma'ana zai lazimce ka da cewa kai ma zikirin da ka kirkiro fa zai zamanto bata, domin ma'aiki bai yi shi ba, sahabbai ba su san shi ba, ba su riga ka zuwa yi ba, ba su shiryar da kai zuwa yi ba, su kuma ba su san shi ba. Inda wannan shirya ne, to gaskiya hanyar shirya ne suka bari. In kuma ba shirya ba naka ɗin, to fa abin da su suke kai ɗin shine shiryar, abin da ka ƙirƙiro shine ɓata. To ka gani shi da kansa ya kama kansa. A cikin Miftahu Dari Sa'ada ya ƙirƙiro biɗa a cikin sallah, kuma ya zo ya hana biɗa a wajen sallah a cikin I'lamul Muwaqqi'in. Kaga wannan wasa da hankali ne. Kuma na biyu, abun mamakin kuma na biyu, yanzu muna magana ne akan mai niyya don ya shigo sallah. Ai yana yin niyyan nan kafin ya shigo sallah ne ko? Daga wajen sallah yake yin niyyan nan. Amma shi kuma kirkiro bid'a yayi a cikin sallah yake yi. To wannan kuma ya irga shi daga cikin fahimtan da Allah yake ba su daban da fahimtan sauran mutane a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma ya hana a yi talaffuzi da niyya, a bayyana niyya a wajen sallah kafin a shigo sallah, shi kuma ya zo ya kirkiro bid'a a cikin sallah yake yi, da kuma aka gama sallah kaga kuma ya sake kirkiro wata bid'a daban bayan an yi sallah. ‘Yan uwa, ku ji shi da kyau. A cikin wannan littafin Miftahu Dari Sa'ada da ya zo kan bayanin ayan nan da take cewa idza najaytumur rasula, in za ku yi wa ma'aikin magana, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, kwaje hadiya a gabarsa, a gaban ma'aiki kafin ku yi masa magana. Sai ya ce nasku wujubi sadaqa baina yaday munajatir rasul sallallahu alaihi wasallam lam yabtul hukmuhu bil kulliyya. Wajibcin sadaka, ajiye sadaka a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an goge shi, amma ba a hukuncinsa bai tafi gaba ɗaya ba, bal nusikha wujubuhu, hukuncin wajibcin shine aka goge, wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilaihi, amma ana so a yanzu haka ana so kuma a yi haka ɗin, ma'ana Nadibi ya rage, istihbabi ya rage bayan wajibcin an goge shi. Sai ya ce, wa ma ulima min tanbihihi wa isharatihi. Daga cikin ayan nan abin da za mu fahimta ya ce, na kaga fahimtar da su suke ji kenan a cikin ayoyin. Sai ya ce, annahu idza stuhibbat as-sadaqatu bayna yaday munajati al-makhluq, in har zaka ajiye hadiyya a gaban ma'aiki dan kawai zaka yi masa magana, sai ya ce fastihbabuha bayna yaday munajati Allah inda salawati wad-du'a'i aula. Don haka ne in har an so mu ajiye hadiyya a gaban ma'aiki lokacin da za mu yi masa magana, to fa lokacin da mun yi sallah a masallaci a gaban Allah, wa du'ai ko mun yi addu'a mun tashi a gaban Allah, mu ma mu yi sadaka. Na gani kana gama sallah za ka yi sadaka, kana gama sallah za ka yi sadaka. Shi yasa a nan suka ɗauko buɗe akawun ga masallatai, ‘yan izala da kuke gani. Umarni ne na Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziya. Sai kuma ya ce fa Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa kana ba'd as-salaf as-salih yatasaddaquna bayna yaday as-salati wad-du'a. Akwai daga cikin malamai magabata masu yin sadaka duk bayan sallah, duk bayan sallah. Idza amkanahu dhalik, in hakan yayi musu. Wa yata'awwalu hadhihi al-awwal awlawiyya, wannan aulawiyyan suke dubawa. Sai har ya ce wa ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma daga ya gama sallah yaf'aluhu, yana sadaka, daga ya gama sallah yana sadaka. Ka gani yanzu wani ma'aiki ya taba yi ko sahabbai sun taba yi? Shi wai fahimtansa ga ayan nan, tunda ana aje sadaka a gaban ma'aikin an yi sallah a aje sadaka.
Annabta yake da'awa dan shegiya.
To dan Allah yanzu abin da muke tambaya a nan shine, yanzu a nan abin da muke tambaya a nan shine, ka hana a yi niyya, a bayyana niyya kafin sallah, ka yi ta maganganu har ma ka ba da umarni a kashe mai wanda ya ce dole lalle lalle sai yayi. Ka zo kuma ka kirkiro wata bid'a a cikin wata aya, ka ce fa in an yi sallah sai an yi sadaka, in an yi sallah fa sai an yi sadaka. Har shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa fawadtuhu, har na yi mufawada da shi nace Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ta ya hakan yake faruwa, ta ya hakan ya tabbata? Ya fa zakara li hadha at-tanbiha wal ishara, sai ya nuna mun wannan ishara da dalilin na cewa idza istuhibbat as-sadaqatu bayna yaday munajati al-makhluq فاستحبابها بين يدي مناجاة الله عند الصلوات وعند الدعاء أولى. Kaga ya karanta masa wannan, tunda ana aje hadiya a gaban ma'aikin an zo yi masa magana, to in mun je gaban Allah mun yi sallah mu aje hadiya. An zama irin Yahudawa kenan. Yahudawa laqad kafara laqad qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Akwai Yahudawa da Allah yake ba da labarin su akan cewa wa min al-an'ami suna cewa wa qalu hadhihi an'amun wa harthun Hijr la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim. Aya do fal ada ala ya ada ka do sayir eh eh fa hadha li shuru aya di brandr eh aya di brandr.
Gawon zu bayan ayar.
وقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله. Kaga umarnin da aka bayar na sadakan nan har ila yau ana in an cire sadakan nan fa ba za a san inda zai je ba. Za a ce a fitar da sadaka don Allah, tunda an yi sallah a gaban Allah, tunda in an yi munajati ga ma'aiki za a bashi hadiyya, to Allah ma in an yi sallah a gabansa a aje hadiyya. To hadiyan nan da za a jefa a gaban limami za a je. Yanzu tunda ba da shi ga limamin zai kawo rudani, suka ce dole lalle tunda in mun buɗe account ga kowace masallaci ba ya wadatar ba.
Yanzu suka ɗauki wannan hanyar suna buɗewa kowace masallaci account, kai baka sani ba. Kana biyan sallan da kake yi fa, kana biyan sallan da kake yi. Su kuma suna nuna maka hakan aikin Allah ne. Kuɗin nan da kake cirewa na Allah ne, zai tafi gurin Allah, sadaka ne. Amma kuma a hakikan al'amari in an duba nasu da na Allah ne suke cirewa, wannan na jaran masallaci, wannan na aljihunsu, wannan kuma wannan na jaran masallaci, wannan na Allah ne, wannan kuma na abubuwa kayan wa'azi, da'awa da sauransu, wannan na aljihunsu ne, dama sananne ne.
Ci da addini kenan.
Fama kana lillahi fala yasilu ila Allah. Abinda na sun ce na Allah ma ba zai je ga Allah ba. Wa ma kana lillahi, amma abinda suka ce nasu ba zai je ga Allah ba, abinda na Allah zai zo ga aljihunsu. Abinda ya zama to na Allah zai zo ga aljihunsu, nasu kuma ba zai je ga Allah ba. To ka gani iri yahudancin kenan. To yanzu tambayan da zamu yi, shi mai niyan da kai maganganu a kansa kafin sallah kace ko ya rayu rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam yana bincika ba zai samu ba. Mun yadda. Kace ba zai samu ba sai dai yayi ƙarya, mun yadda. Inda alkhairi ne an riga shi, mun yadda. Inda alkhairi ne an shiryar shi zuwa ga yin haka, mun yadda. In kuma shirya ne to fa ma'aiki da sahabbansa ba san da wannan shiryan ba, gaskiya ne. In kuma barinsa shine shiryar, to fa nakan da kai shine batar, wannan ma gaskiya ne. Amma to kai da ka faɗi hakan, kai ka kirkiro kuma wata bid'ar a cikin sallah, kuma ka kirkiro bid'a sadaka, bid'a ta sadaka a bayan sallah. A cikin sallah ga bid'a, a bayan sallah ga wata bid'a na sadaka kuma. Kai Ibn Taymiyya kai kirkiro bid'o'i guda biyu, ɗaya bayan sallah, ɗaya cikin sallah, amma ka ki ka yadda bid'ar niyyar da aka kirkiro kafin sallah ba. Ka bar malamai da kayan su mana, tunda zaka kirkiro bid'o'i. Yanzu fa su sun yi ɗaya, kai kai biyu, cikin sallah da bayan sallah. Kuma wai su masu niyyar za a ce musu ‘yan bid'a, shi mai cikin bid'a, mai bid'a a cikin sallah da kuma mai bid'a a bayan sallah ba za a ce masa ɗan bid'a ba. Kaga yadda suka yi wasa da hankalin mabiyansu?
Wallahi, yan raina hankali.
Rainin hankali.
Wallahi lamba ɗaya ma kuwa.
Ya zai yi a ce ni na kirkiro bid'a kafin in shigo sallah a ce mun ɗan bid'a, shi kuma ya kirkiro bid'a a cikin sallah ba an ce masa ɗan sunna, kuma bayan sallah ya kirkiro wani sabon bid'a a ce masa ɗan sunna.
Wane ɗan sona dai.
Habadan Allah. Ya kamata a yi hankali mana. To,
Allah ya isa. Muna da kai ba za mu ɓata ban Allah yadda.
Wannan ɗaya ne daga cikin abin da ya shafi sallah. Kuma abin da ya shafi fassaran Alƙur'ani, abun mamaki.
Yayi kutse nan ma.
Kai, wallahi ko ka tara mala'iku da aljanu da mutane gaba ɗaya babu wanda ya san wannan fassara. Sai shi da Ibn Taymiyyah kawai. Abu ne na dariya, wallahi inda wani malami ne ba nasu ba in yayi wannan. Wallahi da ka ji bayani.
Yayi kutse nan ma ɗan shegiya.
Ikon Allah. Wannan maganganun da suka yi fa zai ma kai su kusan kafirci.
Daman su ne, daman su ne.
Amma me yasa ba za su yi magana ba? Wayannan bayanan suna nan da dama, surori da su suke ciki suna nan da dama. Za mu bar insha Allah majalisar zuwa ranar Litinin kofan shehinmu, bari yin nala, kofan shehinmu Sheikh Goni Bunu, insha Allah za mu ci gaba da na tafsiri. Yanzu na yi muku bayanin bid'o'i da suka kirkiro a cikin sallah, yanzu suna ƙoƙarin su cewa masu niyya ‘yan bid'a, har ma ba da umarni ake yi don a kashe su. Ha gani yanzu a nan ya kamata mu fahimci ina rainin hankalin yake, a makarantansu yake ko kuma a makarantar malaman sunna take.
A tasu take.
A tasu take. Kuma wayannan abubuwan da muka faɗa a rubuce a cikin littattafanku. Littattafan nan ina nan tare da su gaba ɗayansu, ko yanzu za ka bi ni in je in nuna maka su. Ba wai ni na faɗa ba, abin da kuka rubuta na dawo muku da su na rainin hankali, na dawo muku da su don ku tabbatar an raina muku hankali ne, ku kuma kuka zauna akan rainin hankalin, Kuka yadda da rainin hankalin shine hankalin, kuke cewa mutane ‘yan bid'a, amma ku ne ru'usul bid'a, shugabannin bid'ar ma ku ne. Don haka ‘yan uwa, kada su yaudare ku da cewa bid'a bid'a. A yanzu bid'o'i guda biyu da suka shafi sallah na dawo muku ko? Wallahi na tara bid'o'i 36 a cikin sallah da suka yi, 36 yin awa.
Tona musu asiri kenan.
Akan niyya ɗaya ba za a bar mu ba.
Allah ya isa.
Sai ai ta maganganu a ce law kana khaira law makatha umra Nuhin alaihi salam yufattishu hal fa'ala Rasulullahi wa ashabuhu aw ashabuhu shay'an min dhalika lama dhafira bihi illa an yujahira bil kadhib al bahth, walau kana fi hadha khairun lasabaquna ilayhi wa ladalluna alayhi, فإن كان هذا هدى فقد ضلوا عنه، وإن كان الذي كانوا عليه هو الحق والهدى فماذا بعد الحق إلا الضلال. Kaga ya kamata kai wa kanka wannan hukunci. Shi yasa muka buɗe darasin da cewa wa idza qultum fa'dilu, in zaka faɗa ka faɗi kai adalci. Shi yanzu kuma rashin adalci ne.
Dan san rai ne dama.
Kaga yayi bayanan nan gaba ɗaya akan wanda yake bayyana niyya kafin ya shigo sallah, amma shi ya yi shiru a kansa lokacin da ya kirkiro wa'annan bid'o'in a cikin sallah da kuma bayan sallah. Ya kamata a gane haka. Kaga ba za mu yadda da wannan rainin hankalin ba, ba za mu yadda ba.
Ƙara mai nauyin ƙasa.
Kuma insha Allahu darasin nan ta zauna, kowace insha Allahu sati za mu yi bayanin wa'annan abubuwan. A kowace sati za mu tattara matsaloli fiye da 1000 da kuka rainawa mabiyanku hankali. Kai ina kyautata zaton ko malaman su ba su fahimci hakan ba. Wallahi ba su fahimce su hakan ba. Malamai ne fa da mutane ne fa da sunan malamai, amma kuma shaƙiyai ne, daƙiƙai ne.
Wallahi kida humai ma.
Ba za ka san su ba, ba za ka san su ba wallahi. Za ka iya ka zage ni, ka yi zagin ka, amma dai ba za ka goge abin da aka rubuta ba.
Ƙarya yake wallahi.
Ba ka isa ba, ba ka isa ba. In ka isa ka ce babu shi.
Ko shi ne deleting bai isa ba.
Ba za ka iya ka goge ba. Ka ce ina zagin su, amma kai yanzu kai da ka ce ina zagin su, kai kuma hankali ne a nan aka yi? Kai fa mahaukaci ne a gurinka, kai kanka kai mahaukaci ne. Saboda me? Saboda mutum ne ya ce maka in za ka shigo sallah kar ka yi abu kaza, in ka yi za a kashe ka. Kuma a cikin sallan shi ya yi maka kirkiro maka wata abu, kuma a bayan sallah kuma ya kirkiro maka wata sabon abun kuma. Ka yadda da biyu ɗin nan da aka yi shi a bayan sallah da kuma cikin sallah, ka ki yadda da na saman. Yanzu waye mahaukaci da har ka tashi kana zagin mutane akan cewa an faɗi abin da ba daidai ba? Yanzu kai kana kan daidai? Kai ɗan izala ka cewa mutane ɗan bida? Ka isa? Ya isa ɗan izala ya buɗe baki ya cewa mutane ɗan bida? Wai shi ɗan sunna?
Dan sona ne.
Wallahi ko taku ɗaya a sunna bai isa yi ba. Ɗan izala?
Wallahi tatsuniya ce.
Taku ɗaya bai isa yi ba.
Wallahi tatsuniya ce, bai isa.
Wai ba maganan abin nan nake yi ba fa, a abu ne fa ba su sani ba, amma za mu sanar musu.
A ƙure kuwa, ƙure kuwa.
Ba su sani ba, za mu sanar musu. Kuma zage-zagen da kuke yi suna yi mana dan ba su sani ba ne, amma da kaɗan-kaɗan za mu bi su, za mu bi su mu sanar musu irin rainin wayo da rainin hankali da aka yi musu a cikin makarantansu, za mu sanar musu.
Ƙure kuwa, ƙure kuwa.
Yau da gobe za a zo a gane. Yanzu ganin ma'aiki ba, ai ba su yadda ba, yanzu sun yadda ai ko? Sun yadda. Ai istikhara ba su yadda ba, sun zo sun yadda. Ai ana ga mala'ika ba su yadda ba, sun zo sun yadda. Ana ga aljanu ba su yadda ba, sun zo sun yadda. Ana ga kuma azaban kabari, ana ga kuma ni'iman kabari ba su yadda ba, sai da muka bayyana suka gani suka yadda. Haka ne ko? To don haka sauran ma za su zo su yadda.
Musuluncin ma sai sun zo sun karɓa.
Sai sun zo sun yadda. Ka ce dai mu makaryata ko ma me za ka iya faɗa dai, kai irin zagin da kake so, wannan bai dame mu ba, amma fitarwan kam sai mun fitar da su. Sai an ganar da mutane irin rainin wayo da wawanci da daƙiƙanci da shaƙiyanci da kuka yi wa mutane.
Da hukunci, ƙure kuwa.
Wallahi ku kanku ba ku san an raina muku hankali ba, sai na sanar muku za ku gane. Kuma yanzu da kuke zage-zage, na san abin da yasa kuke zage-zagen. Ku yi zage-zagen ba cikin hayyacin ku ba ne, abin ne yayi muku nauyi, yayi muku zafi.
A maye suke.
Wallahi ba su san abin da suke yi ba, suna cikin abin nan ne, suna cikin rudani ne.
Ƙure kuwa, ƙure kuwa, ya hujjatul Islam.
Ba yadda suka iya.
Ƙure kuwa, ya hujjatul Islam.
Buma-buman ne suka fi ƙarfinsu, ba san ma abin da suke yi ba, shi yasa suke zagi. Amma me yasa mutum ya karanta maka dalilansa a rubuce, ya gaya maka littafi, kai ka zo kai zagi? Yanzu wannan shine amsa? Shine amsa? Waye mahaukaci anan? Kai ne mahaukacin. Kai kanka ka san kai ne mahaukacin, sai dai ba za ka yadda cewa kai mahaukacin ba. Hakan ma kuma haukan ne, hakan ma haukan ne. To don haka ‘yan uwa, wayannan mutane sun raina musu hankali, ba su sani ba, amma dai za mu ɗan bi su da hankali. Ka san yara ne, da yake mu ba yara ba ne da balle ai mana zancen yaranta mu yadda da su. A su Ibn Taymiyya ba su isa su yi mana zancen yaranta da suke wa mabiyansu ba. A'a, ba su isa ba. Wayannan duk zancen yaranta ne, mu mun san yaranta ake yi, amma su da aka raina musu hankali, an maida su yara marasa hankali, suke ƙoƙarin su ce wai ilimi aka nuna musu, sunna ake nuna musu. To ƙarya kuke yi, za mu ganar da ku, za mu ganar da ku, kuma sai kun gane. Duk zagin da za ku yi fa bai wuce kanku ba, mu ba ruwanmu. Wa idza marartu ala al-la'imi yasubbuni, me aka ce? Fa madaitu summa taqultu la ya'nini. Ka wuce kare ne da yake ihu an bar shi an wuce, sai me? Kai duk abin da ka ga dama, amma dai baka yi saka zo ka ce mun babu ba, akwai shi. Kai dan bid'a ne, kuma shugaban ɗan bid'a shine Ibnu Taymiyya. Ko kaki ko kaso hakan yake, baka yi saka maida shi dan sunnan ba. Kai kuma da ka bi shi baka yi saka maida kanka dan sunnan ba. Mu za mu koyar da kai kanka da kanka, za mu sanar maka kai waye. Bai ma san kansa ba, bai ma san an haife shi ba, sai mun ganar da shi cewa ranar haifuwansa. Za mu ganar da kai ranar haifuwanka, ranar shayarwanka, da kuma ranar girmanka, ranar balagarka, ranar yin hankalinka, duk sai mun ganar da kai ka gane kai waye. Kana tsammanin su malaman makarantar sun isa su warware wayannan matsaloli? Kai kana zage-zage, abu ne fa ka tashi kai da gaske ka kare aƙidarka, ka tashi da gaske. Zagin nan ba zai fidda ku ba fa, da gaske za ku tashi. Ku je ku bujuro mana da littattafan dalilanku kawai in kun isa. In babu shi zagi za mu iya mu haɗa maka ‘yan ƙwaya, suna nan da dama akan titi za ka samu. Amma ba nan ba ne, nan karatu muke yi, ka karanta mu fassara, ka karanta ka fassara, in karanta in kasa in fassara. In kana son littafin kuma a ara maka shi, ka je ka karanta ka dawo da littafi na yana nan. Kuma littafin ba tawa bace, taka ce. Yanzu waye wawa a cikin mu? Kai ne wawa. Don haka ‘yan uwa a gane abin da muke yi, gaskiya muke so mu sanarwa mutane, ba wani rashin abin ladabi ba ne, ba rashin abin hankali ba ne muke koyar da su. Addini kuka taba kuma adalci muka yi muku. Ku je ku karanta guraren nan da muka faɗa, in kun samu ku yadda, in ba ku samu ba ku fito ku ce mun makaryaci, ga gurin ba mu samu ba, shikenan, shikenan. Amma ba za ku iya yin hakan ba, na sani. Saboda me? Saboda kun san akwai. Allah ya samu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya hujjatul Islam, daga cikin 'yan uwa da muke zama da su a nan kuma ba tambaya ba, daga 'yan uwa da muke zama da su a nan, wasunsu ma tare ake hidindimin wannan masallaci tare da su, to suna cikin yanayi na rashin lafiya, ana buƙatar addu'arka mai albarka mai alfarma a wajen Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimaka a yi musu addu'a Allah ya inganta lafiyarsu saboda ingancin lafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu da muke da ita kuma Allah ya ƙara inganta mana ita saboda ingancin lafiyar manzo Allah.
Kafa bakwai da salatul fatihi kafa 10. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tabbatar da addinin musulunci, Allah ya tabbatar da gaskiya, gaskiya ya arzuta mu da binsa, ya kuma kawar da ƙarya, ya nuna mana shi ƙarya ne kuma ya arzuta mu da gujewarsa. Allah ya tabbatar da lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya sa siyasan nan da muka sa gaba, Allah ya sa mu yi shi cikin ƙoshin lafiya, mu gama shi lafiya.
Allah ya ƙara wa sarakunanmu da shugabanninmu lafiya, malamanmu da suke kwance a gida ba su da lafiya da kuma suke yawo da rashin lafiyansu, su ma Allah ya ba su lafiya. Almajirai da suke neman karatu, Allah kuma ya buɗe musu ƙofofin ilimi da fahimta, su fahimci addinin musulunci yadda ya kamata, kuma ya arzuta su da bin gaskiya. Allah ya tabbatar da lafiya ga dukkan waɗanda ba su da lafiya, waɗanda suke kwance a asibiti da waɗanda suke kwance a gida, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba wa mutane da suke neman abokiyar zama, Allah ya ba su nagari, kuma waɗanda suke neman abokin zama su ma Allah ya ba su nagari. Mu karanta Fatiha kafa bakwai da niyyan hakan, mu yi tawassuli, mu karanta salatul Fatiha kafa 10, mu yi tawassuli da shi, mu roƙi Allah, Allah ya amsa mana addu'an mu. Akhiru dawana alhamdulillah.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم.